Sake saduwa a wannan lokaci. Da farko dai shi nankarwa wasu tabbai ne layi-layi da suke fitowa mace a jiki, musamman wacce ke ɗauke da ciki zuwa haihuwa, wanda idan an yi maganinsa da wuri, wato daga fitowarsa, za su iya ɓacewa gaba ɗaya, amma barin shi ya daɗe kan hana sa ɓacewa gaba ɗaya, sai dai zai dushe ne ya zama sai kaɗan-kaɗan ake iya ganinsa. Suna fitowa ne a wurare kamar haka. Na farko, cikin mace daga ƙasan maranta. Na biyu, yana fitowa a cinya. Na uku kuma saman mama, wato saman nono kenan. Na huɗu kuma mazaunai. Na biyar saman hannu ta wuraren hammata da dai sauransu. Me ke kawo nankarwa? Akwai abubuwa da dama da suke sa nankarwa kamar haka. Na farko, ɗaukan ciki zuwa haihuwa. Wannan shine babban abin da ke jawo nankarwa. Na biyu kuma, ramewa a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, wato ga mutum mai ƙiba kenan. Na uku, yin ƙiba tashi guda ga mutum mai rama. Na huɗu kuma, gado daga mahaifiya. Na biyar, jinya na tsawon lokaci. Na shida, damuwa mai yawa da makamantarsu. Hanyoyin magance nankarwa. Na farko, ruwa. Ruwa da kuke gani ya fi komai mahimmanci a jikin ɗan adam. Rashin shan ruwa yana sa jikin mutum ya bushe, ya tattare da saurin tsufa, a yayin da yawan shan ruwa kofi 8 zuwa 10 kullum yake sanya taushin jiki da kyawun fata, kuma da hana wasu cututtuka da dama kamar fatan mutum, kuma da hana wasu cututtuka da dama kama fatar mutum da wuri. Ruwa yana da mahimmanci ƙwarai da gaske a jikin ɗan adam. Idan kuka duba bidiyoyinmu na baya, mun yi bayanai akan mahimmancin ruwa a jikin ɗan adam da kuma matsalolin rashin shansa. Misali shine ka sha kofi 8 zuwa 10 a cikin kowace rana. Kofi 2 da zaran kin gama wanke baki da safe, kofi 1 bayan karin kumallo, kofi 1 kafin azahar ki sha, kofi 1 kafin abincin rana, ɗaya bayan kin gama cin abinci, kofi 1 da la'asar, kofi 1 kafin abincin dare, kofi 1 bayan kin gama ci. Hanya ta biyu, aloe vera. Ruwan da ke cikin aloe vera yana ɗauke da sinadarin collagen wanda aka san shi da gyara fatar da ta lalace da kuma ƙara laushinta. Yanda ake amfani da shi: a karya icen aloe vera guda, sai a shafa ruwan a kan nankarwa, a bar shi tsawon awa 2 zuwa 3, sai a wanke da ruwa. A maimaita hakan a kullum har sai an samu sakamako mai kyau. Hanya ta uku kuma shine man kaɗanya da cocoa butter. Haɗin man kaɗanya da cocoa butter yana ɗauke da sinadarin vitamin E da kuma sinadaran da ke hana fata lalacewa. Yanda ake amfani da shi, za a samu cocoa butter ƙaramin cokali 2 da man kaɗanya shi ma ƙaramin cokali 2. Sai sinadarin vitamin E ƙaramin cokali 1. Za a narka man kaɗanya da kuma man cocoa butter, sai a ƙara vitamin E ɗin a ciki a gauraya. Za a ɗura gaba ɗaya a cikin mazubi a ajiye ana shafawa a kan nankarwar kullum. Hanya ta huɗu kuma shine lemon tsami. Acid ɗin da ke cikin lemon tsami yana taimakawa wajen warkar da ciwo, ƙurajen fuska da kuma nankarwa. Yanda ake amfani da shi, a yanka lemon tsami gida biyu, sai a shafa shi a gurin da narkarwar take. A bar shi na tsawon mintuna 10, sai a wanke da ruwan ɗumi, ko kuma a haɗa ruwan lemon tsamin da ruwan kokomba a shafa a wajen. A yi hakan a kullum idan ana son samun sakamako mai kyau. Hanya ta biyar kuma ita ce man zaitun. Man zaitun yana ɗauke da sinadarin vitamin A da E wanda suke ƙara gudun jini zuwa ƙarƙashin fata da kuma ƙara laushin jiki, suna kuma hana lalacewar fata. Yanda ake amfani da shi, a ɗan ɗumama man zaitun a wuta, kar ya yi zafi da yawa yanda zai ƙona fata, sai a shafa a gurin da narkarwan take. A yi hakan da safe da yamma a kullum. Allah ya sa mu dace, amin. Don Allah duk wanda ya ga wannan bidiyo ya yi ƙoƙarin ya tura wa 'yan uwa da abokanan arziki domin su ma su amfana. Maybe wani yana nan yana neman wannan magani bai samu ba. Ta dalilin ka zai iya samun waraka, kuma Allah ya baka lada.
Allah ya sa mu dace, amin.